Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyil karim. Amma yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda ka gabatar, a matsayina na ɗaya daga cikin 'yan majalisu na tarayya guda 15 daga jihar Katsina, kuma ɗan majalisa mai wakiltar mai girma gwamnan jihar Katsina, ina wakiltar federal constituency da ya hito, kuma he is my political leader because trend ɗin shi ne muka biyo, shi muke yi, shi muka sani, kuma shi ne jagoranmu, kamar yadda Allah ya tabbatar mashi jagorancin siyasar jihar Katsina ta APC a wannan lokacin. Kamar yadda ka ce, amma al'amari na mai girma gwamnanmu na jihar Katsina magana ce ta gani ya kori ji. Ba wata jita-jita ba ce, ba wani abin amma farfaganda ba ne ba na siyasa. Abubuwan da aka gabatar a jihar Katsina a fili suke. Ko babu komi, lokacin da Allah ya kawo mu 2023, 29th May, sadda aka rantsar da mai girma gwamna, mu kuma 13 ga wata aka rantsar da mu a nan Abuja, akwai cikakken working synergy tsakaninmu da shi. Ina tunanin tun da ake majalisar tarayya ba a taɓa samun irin wannan working synergy ɗin tsakanin gwamnatin jiha da 'yan majalisun tarayya ba. Abu na biyu, guidance. Kullum muna zama da shi time to time, ana ƙaruwa da shawarwari, abinda muka hango muna ƙoƙari mu ɗan haska, abinda shi ma ɗin ya gani yana highlighting mana, kuma yana putting ɗinmu through, wanda ba ƙaramin al'amari ba ne ba na ci gaban jihar mu ta Katsina da shi kanshi arewacin Najeriya gaba ɗaya. Idan muka koma gida ta ɓangaren ayyuka ko kuma taimakon al'umma, to wannan ba wai sai an tsaya ana ta dogon jawabi ba. Ka sani, ina jin ni dai a tarihin tasowata ban taɓa jin gwamnati ta jiha wadda bugu ɗaya ta ɗauki ma'aikata mutum 7,000 da wani abu ba. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, ba ƙaramin abin tasiri ba ne da hanyar ci gaban al'umma. Ko babu komi, duk yanda kake da son kai a matsayinka na mai mulki, ka ce za ka ɗauki mutum 7,000, to wallahi sai ka ɗauki wanda baka sani ba, wanda baka ma san wanda ya san shi ba, saboda al'umma tana da yawa. To abu ne na alfahari wanda sanin ku ne, bayan wannan malamai da aka ɗauka, akwai malaman lahiya da aka ɗauka. Kai, ina tabbatar maka da cewa cikin shekarar nan 3, mai girma gwamnan, ma'aikata kaɗai aƙalla an ɗauki kusan mutum 10,000 permanent and pensionable aiki a jihar Katsina. Idan muka duba abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, babban abin shine security. Gwamnan jihar Katsina ya zama tauraro a cikin gwamnonin Najeriya, musamman na arewa maso yammacin ƙasar nan, saboda ya ƙirƙiro abin da ake ce ma amma Sea Watch ɗin nan, wanda suke aiki tare da jami'an tsaro. Wato ko concept ɗin na ɗaukar local mutane waɗanda suka san terrain ɗin da ainihin matsalar tsaro take faruwa, sai su yi aiki hand in hand tare da federal police da kuma sojoji inda ake buƙata a fishing out duk menace ɗin nan na banditry da sauran abubuwan rishin neman zaman lahiya na matsalar tsaro. Idan muka duba duk inda ake abin nan, kaso kusan 85% na ta'addanci za ka ga matasa ne ke yin al'amuran nan. To kusan ayyukan yi da aka ba wa matasa, aƙalla abin nan an ɗan samu sauƙin shi to wani level. Wannan ci gaba ne. Wannan Aƙalla step forward ne, saboda irin abubuwan da suke yi kuma suka model ɗin da ya yi aka ga kuma ya yi aiki a inda Sokoto ma sun kwafa sun yi, Zamfara ma sun yi, Kano ma sun yi. Yau maganar da nake maka, yanzu yanzu nan muka hito press briefing, wanda insha Allahu gobe za mu yi passing bill a constitutional amendment wanda zai ba ma kowace jiha 'yancin yin state police. Wannan state police ba ƙaramin ƙara taimako za yi wajen rapid response to duk wani al'amari na tsaro ba. Za a iya samun ɗauki na gaggawa cikin lokaci kuma cikin shiri, saboda babban ɗan tasgaro da ake samu a su wancan community watch ɗin da aka yi shine kusan zaka ga suna magana kullum 'yan ta'adda suna hitowa da makaman da su ba su iya mallakar su. State government tana akwai dokokin da sun ɗan tsagaita ma state government irin level of participation ɗinsu a security matters da kuma samun gadget na security operation. Amma yanzu with the act na ƙaddamar da wannan state policing ɗin, ina tabbatar maka za a ga canji. Za ka ga matasanmu sun shiga police, saboda it's a global practice. America akwai state police ɗin nan, Ingila akwai, Australia akwai, duk wata ƙasa da ta ci gaba akwai wannan state police ɗin. South Africa nan akwai, duk Egypt ɗin nan duk suna da state police. So mu ma ɗin insha Allahu Najeriya wannan al'amari zai zo, za a yi shi, kuma za a samu dama ga gwamnatocin jihohi su ɗauki 'yan sandansu wanda suka san abin da ke faruwa a inda wannan al'amura na rashin tsaro ke faruwa. Alhamdulillahi, amma kamar yadda ka ce, bari mu ɗauki maganar wannan amma model schools da aka yi, wadda ina jin ta Raɗa ma ta fara aiki, wadda it happens tana cikin constituency ɗina ne. Akwai kuma ta Jikamshi, akwai kuma ta Daura, amma Dumurkul. So wa'annan makarantu, ina mai tabbatar maka da cewa concept ne na mai girma gwamna. I think abu ne wanda zan iya ce maka kaman dream comes true ne na mai girma gwamna, saboda a kullum in kana magana da shi, tunanin shi yaya za a yi leveling ta yanda akwai mutane, akwai yara haziƙai, amma ƙila yanayin na rayuwa ba su da hanyar da ƙila za a yi exhibiting wannan ƙwaƙwalwai da kuma wannan basirar da Allah ya ba su ya hito. So wannan model school da kake gani sample ne, farawa aka yi. Qualification ɗinsu shine ɗauko 'ya'ya na marasa ƙarfi
a maida su
a shigo da su cikin system, standard system wanda ke da good monitoring Domin su yi feeling irin yadda duk wani global standard na education yake.
su ma san ana yi da su.
Idan ka je wannan makarantai, to ina mai tabbatar maka ko a Ingila kake karatu sai haka. Akwai conducive environment, akwai malamai nagartattu, dedicated malamai, sannan su kansu yaran competitive yara ne. Kuma kamar ma wato ko qualification ɗin ma shine sai irin mara ƙarfi, irin masu ƙwaƙwalwan nan yara. Za ka ga yaro ƙila tun da ya taso gidansu ya san abin da yake, kuma ba abin da yake so sai karatun nan. So wannan makaranta ta zama kamar center, kamar wadda zan iya ce maka akwai wata makaranta nan secondary school, gifted amma child school. So makaranta ce wadda haziƙan yara ne aka ɗauko, kuma is going to be a model wadda idan aka ga extent ɗin da ta kai, ina mai tabbatar maka sai ta kai ga kowace ƙaramar hukuma akwai irinta. Amma dai an fara da wannan senatorial district ɗin. Ina fata ƙila in Allah ya kai mu next tenure ta zama na cewa ta kai a kowane federal constituency ko ma kowace ƙaramar hukuma. Wannan initiative ne mai kyau domin ci gaban ilimin musamman 'ya'yan talakawa. Idan muka zo wajen ɓangaren amma Aikin yi ne kai magana?
Hanyoyin cikin gari.
Hanyoyin cikin Urban renewal.
Infrastructure. Urban
Concept ɗin urban renewal, alhamdulillah, I was opportune, amma ina ɗaya daga cikin waɗanda muka zauna da ni da commissioner na Lands and Environment muka fara drafting concept notes na urban renewal na Katsina, wanda is a very beautiful concept, kuma aiki ne wanda tun kafin a ci zaɓe akwai blueprint ɗin shi. So shi ya sanya ka ga abin execution ɗin yana ɗan zuwa da sauƙi, wata ko wani lokaci ka shirya ma abu yana da mahimmanci.
Gaskiya.
Duk abubuwan da ka ga mai girma gwamna yana yi, to ina mai tabbatar maka abubuwa ne wa'anda wasunsu an tsara su kusan shekara ɗaya da wani abu kafin a ci zaɓe.
Ɗaukowa.
So shi ya sanya ka ga ana hawa gwamnatin kawai ɗaukowa ake. Duk abin da za a yi, abin da ke buƙatar gyara na doka a gyara shi as a policy, abin da kuma dama akwai shi a doka za ka ga kawai an ɗora shi, kuma da izinin Ubangiji sai ka ga abin ya yiwu cikin sauƙi. So mutanen Katsina, musamman na cikin gari, development ne ya zo, wanda kuma babu wanda zai denying development. Kuma idan ka yarda da shugabanka, to ina mai tabbatar maka ba wani abu bane ba dan an ce maka gidanka ka yi haƙuri, ga wani abu za a baka saboda hanya ta ratsa shi, saboda ita a doka hanya ko masallaci ta iske za ta iya ratsa shi, balle gidan zama. So shi yasa ka ga mutanen Katsina, saboda akwai ilimi, akwai haɗin kai, za ka ga kusan in ce gaskiya ba ma a samun yawancin resistant na wai ba za a yi ba ko kuma za a yi. Kowa yana ba da haɗin kai daidai gwargwado domin ci gaban al'umma gaba ɗaya. To alhamdulillah, idan kai mana magana 'yan siyasa, wato ko wannan magana ce kake mana akan kyamara. Da ba kan kyamara muke ba, da ƙila na ɗan bubbuɗe maka wasu abubuwa, don saboda kasancewa 'yan siyasan nan a very an taking care nasu sosai. Amma kaɗan abin da zan gaya maka shine da mu zaɓaɓɓu da ita kanta gwamnati a gwamnatance, akwai hanyoyi wa'anda ake bi. Duk 'yan siyasanmu, idan muka ɗauko structure ta jam'iyya da kuma masu ruwa da tsaki, tun daga masu ruwa da tsaki na kowace rumfa har zuwa na mazaɓu, har zuwa na ƙaramar hukuma, har zuwa na jihar gaba ɗaya, za ka ga akwai tsari wanda kowane mai zaɓaɓɓen kujera da gwamnati gaba ɗaya, daidai gwargwado ana samun hanyoyin da ake taimakon juna domin gudanar da al'amura na yau da kullum. Eh, babban saƙona ga al'ummar jihar Katsina shine mu ci gaba da addu'a. Wannan tagomashi da muke gani na demokaradiyya, yau maganar da muke yi shekara 3 kenan a wannan gwamnati ta Dr. Dikko Umar Radda. Da mu kanmu, most of us members, ina jin shekarar mu ta uku uku kenan. So kuma an ga abin da aka gani. Wannan jam'iyya tamu da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba dare ba rana kullum tunanin yadda za a ƙara samun sauƙin rayuwa ga al'umma ake. A ƙara haƙuri kuma a ci gaba da addu'a. Insha Allahu duk abin da zai yiwu na kawo ma al'umma ci gaba, dukkaninmu abin da ke gabanmu kenan, shi muka tasa gaba, shi muke tunani, kuma shi za mu ci gaba da yi. Su kansu shugabanninmu kullum ba su barin duk wani wanda ke ƙasa da su ya huta idan ba kan wannan turbar yake ba. Ina kira ga al'umma a ci gaba da ba mu wannan gwamnati tamu ta APC goyon baya, a ci gaba da yi ma shugabanninmu addu'a da ƙasa gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana tsaro ingantacce da aminci ga juna.